Wakilan gwamnatin tarayya mai kula da kundin tsarin mulki ya gabatar da ƙudurin ƙara wasu jihohi 31 a faɗin ƙasa Najeriya.
Wannan jihohi alƙaluma sun nuna cewa abu ne wanda yake ba shi ne al'ummar Najeriya talakawa suke da buƙata ba a halin yanzu. Quickly action talakawa suke buƙata daga ɓangaren zartarwa.
Bayan da jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ta ƙaddamar da shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa, yanzu haka dai Sanata Mas'ud Jibril El Doguwa ya ce yanzu sun ƙwace ikon jam'iyyar NNPP daga hannun Kwankwaso.
Ni ban ga wato wani abu mai kama da wato rigima a cikin wannan ba. Idan bai yarda jam'iyya mai kwando da kayan marmari ba, to ai kaga shikenan, wato shine zai faɗa da bakinsa ya ce ban yarda da ita ba, na fita.
A yaushe Masa'udu ya zo ya zama shugaba a jam'iyyar NNPP? Ina ganin Masa'udu ma ai ba dan jam'iyyar NNPP ba ne. Kiran shi aka yi, aka ba shi wata abubuwa da ake ganin za a yi ta bisa kwangila da wani tsari kawai na je kana yi ka.
A jihar Kano, lotan da wasu ƙananan hukumomi ke cewa ko a yanzu haka wakilcin da suka tura majalisar ƙasa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Al'ummar ƙananan hukumomin Gezawa da Gabasawa sun fara kiranye ga ɗan majalisar na tarayya.
Tun da aka yi ƙaramar hukumar Geza da Gabasawa, 'yan majalisar tarayyar da muke zaɓa asara muke, daga waɗancan da suka sauka har wannan da ake cewa na Laraba ko na Talata.
A dai jihar Kano muna tafa da wasu al'amuran siyasa daban-daban.
Babu wanda ya isa ya haɗa kai da Sanata Barau Jibrin Maliya, domin rabon kuɗin da ya fi rabon awakin da gwamnati ta buge a kai. Gwamnatin ta taɓi, ta kasa ina take dosa, ta rasa me take yi.
Musa Ilhan Kwankwaso, Nura Hassan Ungogo da kuma Garkaɗan Bata, ku da tawan Okare ne. Ba kwa jin tsoron Allah ko ba kwa ganin aikin alkhairi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Kwamitin Majalisar Wakilan Gwamnatin Tarayya mai kula da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya gabatar da ƙudurin ƙara wasu jihohi 31. An gabatar da ƙudurin a yayin zaman majalisar na wannan rana ta Alhamis, wanda dai idan har an tabbatar da hakan, Najeriya za ta zama mai jihohi 67. Sabbin jihohin da ake son ƙara su sun haɗar da Ogun Okura da Confluence State daga jihar Kogi, sai kuma Benue Ala Afafa daga jihar Benue, babban birnin tarayya Abuja, Amana State daga jihar Adamawa, Katagum daga Bauchi, sai Sabanna State daga Borno da kuma jihar Muri daga jihar Taraba. Sauran su ne Sabuwar Kaduna da Guraja daga jihar Kaduna, sai Tiga Adari daga jihar Kano, Kainji daga jihar Kebbi, sai kuma Ekiti da Orashi. Sai dai an tabbatar da cewar ƙarin jihohin da ake son a yi su a kudu maso gabas, sai Adada daga Enugu, Olu daga Aba, shiyar kudu maso gabas. Sai dai manazarcin alƙalmin siyasar yau da kullum, Comrade Al-Amin Albarra, na ganin ya dace 'yan majalisar su yi dogon nazari, domin yanayin da al'ummar ƙasa Najeriya ke ciki ba yanayi ne na buƙatar ƙarin ƙirƙiro sabbin jihohi ba.
Wannan jihohi alƙaluma sun nuna cewa abu ne wanda yake ba shi ne al'ummar Najeriya talakawa suke da buƙata ba a halin yanzu. Quickly action talakawa suke buƙata daga ɓangaren zartarwa. Kamata ya ce su kansu ma'aikatan gwamnatin a inganta albashinsu. Kowa ya san cewa da yawa ƙungiyar NLC, 'yan ƙwadago, suna yawan samun saɓani da ɓangaren gwamnati, suna yawan tafiya yajin aiki sakamakon tauye musu waɗansu haƙoƙinsu da albashinsu da waɗansu matsaloli da suke ganin gwamnatin tana cutar da su. To waɗannan abubuwa shi ya kamata a ce gwamnati ta magance maimakon ƙaro waɗansu sababbin jihohi. Wannan gwamnati za a ƙara haifarwa da nauyi ƙwarai da gaske. Kamata ya tsaya a mai da hankali a inganta tsarin su kansu ma'aikatan da ake da su yanzu, a inganta su, a gyara musu albashinsu da allowance allowance ɗinsu. Wannan shine abin da ake da buƙata. Amma maganar ƙirƙiro jihohi, wannan koma baya ne a halin yanzu.
Amma ana gani kamar yadda al'umma suke yawa, an aka ƙirƙiro jihohin ba zai sa kuma ƙara samun ci gaba ba wajen misali turo kuɗaɗe da ake, musamman ma na ƙananan hukumomi.
Gaskiya wannan rashin dogon nazari ne daga su ɓangaren zartarwa da kuma su ɓangaren Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, hatta ma su kansu Majalisar Dattawa muna da suka akan wannan nazari nasu, domin alƙalma sun nuna cewa sam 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 ba su yi dogon nazari ba. Yanayin da ake ciki na inflation, hauhawar farashin kayayyakin masarufi, matsalar tsaro, tauyewar kasuwanci, harkar ilimi da take samun koma baya, duk waɗannan matsaloli ne da ya kamata a ce an tsaya an mai da hankali, an gyara su, an kawo ƙarshen.
Su. Amma batun ƙaro jihohi a Najeriya ba a da buƙatar sa a halin yanzu. Kowa ya san cewa a ƙasashe da suka ci gaba za a ga cewa idan ka ɗauki jihar Pennsylvania ko jihar Georgia ko Florida a ƙasar Amurka, za ga cewa duk waɗannan jihohin kowace guda ɗaya ma ta fi girman Najeriya. Amma gashi nan al'amuransu yana tafiya daidai sakamakon kyakkyawan inganci da kyakkyawan aiwatar da harkar gwamnati cikin gaskiya da adalci. Amma yanzu a Najeriya yanayin da ake gudanar da gwamnati, gaskiya muna da shakku ƙwarai da gaske. Ya kamata a ce su kansu ƙungiyar Serap, su kansu CISLAC, su kansu ƙungiyoyin kare demokuraɗiyya na fararen hula irin namu su tashi su yaƙi gwamnati akan irin waɗannan matsaloli na son zuciya da suke kawowa a Najeriya.
Comrade Al-Amin Albarra kenan, manazarcin alƙalman siyasar yau da kullum. Sai dai daga gefe guda matashi na fiye kwagga na neman ba sun kaman da aka yi wa Farfesa Usman Yusuf, wanda idan mai sauraro bai manta ba har kotu ta samu masa gurbi a gidan yarin Kuje da ke babban birnin tarayya Abuja.
Majalisar ƙasar nan, majalisar da ta su fahimta. Wai da ake magana wannan Profesa Usman Yusuf ɗin, wai an kama shi ne zargin cin hanci da rashawa. EFCC, dan Allah dan Annabi, suna ina? Yau shugaban majalisar dattawa na ƙasar nan Akpabio ɗin nan, kar ka manta fa lokacin da majalisar dattawan nan ta gayyato shi ana mai zarge-zarge da cin hanci da rashawa, tambayoyi fa ake mai, ya faɗi fa. Aka ɗebe shi fa sai gadon asibiti, har yau baka ƙara jin an tada maganar ba. Sai tsintarsa daga gadon asibiti, sai tsintarsa akai akan gadon shugabancin majalisar dattawa. Kuma idan EFCC ana magana cin hanci da rashawa a wannan gwamnatin ta Tinubu, ina wannan Beta Ido? Ina kes ɗinta ya kwana? Beta Ido ita ina kes ɗinta ya kwana? Dan girman Allah mu tsaya mu hankalta. Mu fa 'yan arewa ba mahaukata ba ne, ba daƙiƙai ba ne, ba jahilai ba ne, da hankalinmu mun san inda yake mana ciwo. Idan dattawan arewa sun ja baki sun yi shiru, to mu matasan arewa a wannan ƙungiya ta Hajiya Naja'atu, tana matsayin shugaban ƙungiyar matasan nan ta arewa, ba za mu zira ido mu zira baki mu bar baki mu shiru ba. A zo a dawo da kes ɗin shi Akpabio, wanda cewa aka tuhume sa daga ya faɗi ana mai tambayoyi a majalisa, daga nan aka tafi da shi asibiti, bai tsinci kansa ko ina ba daga gadon asibiti sai a gadon majalisar dattawa.
Matashi na fiye kwagga kenan, ɗan siyasa a ƙasa Najeriya. Bisa ga dukkan alamu rikicin cikin gida na jam'iyyar adawa ta NPP na ci gaba da kamari, inda a yanzu haka ɓangarorin biyu ke ikirarin iko daga jam'iyyar, kamar yadda ɓangaren injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya kafa gwamnatin jihar Kano da kuma zababbun 'yan majalisar dokoki, sai kuma ɓangaren da ke ƙarƙashin Agbo Mejo. Idan dai mai sauraro bai manta ba, cikin shirin baje haja da ya gabata na jiya, an rawaito ɓangaren na jam'iyyar NPP a ƙasa Najeriya ya gudanar da babban taro inda aka zaɓi sabbin shugabanni da za su ja ragamar jam'iyyar. A yayin taron an zaɓi Dr. Agbo Mejo a matsayin sabon shugaban jam'iyyar. To sai dai kuma a yayin taron ba a ga ɓangaren Kwankwasiya ba, hasali ma ɓangaren Kwankwasiyar da ke mulkin jihar Kano ya nesanta kansa da wancan babban taron. Amma abin tambaya shine me yasa ba a ga 'yan Kwankwasiya sun halarci wancan taro ba? Injiniya Buba Galadima shine sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar ta NPP, ya shaidawa sashen Hausa na BBC dalilin da yasa ba a ga Kwankwasiya a wancan taro ba.
Sun yi taro kuma sun zaɓi shugabanni. Wannan abu bai zo mana da mamaki ba.
Idan ka ce wasu mutane, ba jam'iyya ba ce kenan kira taron kenan?
A'a, ba jam'iyya ba ne. Zan iya ba da hujja. To ai duk taron jam'iyya da aka yi, musamman convention ko congress, babu mutumin INEC, ai haramtaccen taro ne. Na biyu, da wani halaman jam'iyya suka yi amfani? Halamar jam'iyyar mu littafi da hular digiri a sama da ja, jan aiki, fari, farin ciki da zaman lumana. Su kuwa a nasu taron sun yi amfani da alamar jam'iyya mai kayan marmari. INEC bata san da zamanta ba.
Injiniya Buba Galadima kenan, sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NPP ƙasa. To ko a nan Kano an san yadda rikicin jam'iyyar NPP ya kamari har da samun shugabanci biyu, wanda wasu ke cewar jam'iyyar NPP ta bar hannun Kwankwasiya. Sanata Mas'ul Jibril El Doguwa, sabon shugaban jam'iyyar NPP mai alamar kayan marmari na jihar Kano, ya tabbatar da wancan taro da aka gabatar da shi a babban birnin tarayya Abuja suna tare da shi.
Kamar yadda ka sani, akwai hukunce-hukunce waɗanda aka yi a kotuna. Kullum na sha faɗe lokacin da suka haɗu da shi kan shi jagoran ita kanta NNPP ɗin ta ƙasa, wato Dr. Boniface, ba mu sani ba. Yarjejeniyar da suka yi ba mu sani ba, amma mun san lokacin da aka kama takaddama tsakaninsu, wannan ina shine wannan, wannan shine ina cewa shine wannan, har aka kai kotu. Kotu.
Ranar 1 ga watan 11 2024 ta yanke hukunci cewar Board of Trustee a ƙarƙashin shi kanshi Boniface shine yake da tabbacin a yi zaɓuɓɓuka tun daga mazaɓa, ƙananan hukumomi, jiha da kuma ƙasa. Saboda haka abin da muka zo muka yi a yau, an cika wancan aiki ne domin lokacin da aka fara waɗancan ayyukan an je tsakiya, sai kawai aka samu takarda daga ɓangaren su shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wadda alamarsu ita ce ta NNPP ɗin, ita ce mai littafi da hula da biro a jiki. Saboda haka da suka samu abun nan na kotu, idan aka ɗage wannan taron da ya kamata a ce an yi shi a nan a Lagos saboda a girmama abin da kotu ta yi. To daga lokacin da wancan abin ya kwarinye ya ƙare, saboda haka aka samu dama aka zo aka gudanar da wannan. So Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da group ɗinsa su ne suka je kotu. Kotu kuma a taƙaice ta cire wancan takunkumin na cewar an hana a yi zaɓen nan. Saboda haka an zo an yi zaɓen nan. Saboda haka ni ban ga wato wani abu mai kama da wato rigima a cikin wannan ba.
Kana nufin ka ce kenan yanzu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba shi da makoma a jam'iyyar NNPP da shi ne ya yi ummul aba'isin nasarorin da aka samu har ta sami kujerar gwamna a Najeriya?
A ai ba za ka ce ba shi da shi ba, domin har zuwa yanzu magana ce ta cewar ya yarda da jam'iyya mai kwando da kayan marmari. Idan bai yarda jam'iyya mai kwando da kayan marmari ba, to ai kaga shikenan, wato shine zai faɗa da bakinsa ya ce ban yarda da ita ba, na fita. Wataƙila kuma wannan shine dalilin da isa kake ji yau an cika ko ina da surutai da komai da komai cewar ana jan ɗure shi, ina ƙoƙari zai koma jam'iyyar APC. To wannan idan gaskiya ne, to wataƙila muna dakon lokacin ne wannan da zai zo. Amma mu har zuwa yanzu ba mu ji wani labari takamaimai ko daga bakinsa ko daga bakin wani waninsa ya ce a'a, wancan labarin da aka faɗa haka bane, amma labari ya cika gari. Saboda haka kaga watakila ai ba za ta rasa nasaba da irin waɗannan abubuwa da ake na shari'a ba. Watakila kai shi aka ji ɗure shi a waɗansu gurare da ake raɗe raɗin zai koma.
To amma misali, kana nufin ka ce kenan kun ƙwace jam'iyya a hannunsa?
Ya za ka ce mun ƙwace? Kai wannan irin zance kake ne, Aliyu. Ya an taɓa ƙwace a ƙwace? Ai ba ƙwace muke ba. Mu abin da muka yi shine jam'iyya ce da kowa yake cikinta haka muke cikinta. Jam'iyya ce wadda kowa ake zaɓar su shugaba haka aka zaɓe mu. Jam'iyya ce wadda aka baiwa kowa dama, idan ka shigo za a baka dama, abin da kake so ka zama insha Allah za a iya baka ka zama. Saboda haka ai ba magana ƙwace. Ita jam'iyya wadda ka shiga in za a yi ƙwace a yi fuzge shine waɗanda watakila waɗansu za su zauna su yi maka ɗauki ɗora.
Sanata Mas'ul Jibril El Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari na jihar Kano. Sai dai wasu na ganin firgici da ɗimuwar siyasa ta sa Sanata Mas'ul Jibril El Doguwa ke ikirarin shugabancin jam'iyyar a Kano, kamar yadda mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP mai alamar littafi a Kano, Ambasada Isyaku Yahaya Talba, ke cewar kwangila ce su Masa'udu suka karɓo don hana ruwa gudu.
Allah ya sa ɗimuwar da ya yi ya gane hanya, ya gane cewa wancan yuyuyin ba tafiya ba ce. Mu a jam'iyyar NNPP a ba wani shugabanci da aka rantsas. Shugabanci ɗaya ne wanda yake da structure tun daga ƙananan hukumomi na ƙasa baki ɗaya zuwa jihohi, kuma wanda shugabansa Dr. Ahmad Ajuji yake jagoranta da sakatarensa da sauransu. So saboda haka mu wannan tsari da wayannan mutane suke ta yi abu ne wanda suke ganin cewa su 'yan kwangila ne. Sun zo ne don suna ganin tsari ya riga ya kafu, ana tafiya, an karɓi jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula a ƙasa baki ɗaya, kuma ta yi tasiri, tana bugawa da dukkan jam'iyyu da suke kiran kansu jam'iyyu.
Amma idan ka ce sun karɓo kwangila, ta yaya kake tabbacin cewar wata kwangila aka ɗauko don a ɓata tsarin nan?
Alamomi suna nuna da cewar wayannan mutane gaba ɗayan su fa sun fito ne gaba ɗaya daga tsatson tafiyar gaba ɗaya, suke ganin cewa dan ana so a sassaita al'amura wanda za a hau layi, jam'iyyar ta zama ta yi suna, ta kafu yadda ya kamata, al'umma ƙasa sun karɓe ta, duba da tasirin da ta yi a shekara ta 2023 a lokacin da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaya takarar shugabancin ƙasa, ya kawo ƙuri'u masu muhimmanci a ƙasa, jama'a suka karɓe shi, wanda duba da alƙiblar da take nuna ta yau da kullum tana nuna cewa ba mu da ɗan takara da ya wuce shi a shekara ta 2027.
Amma idan ka faɗa haka, wasu na ganin cewar ku kanku a matakin jihar Kano shugabancin naku ma bai tsaya da kafafuwansa ba, sakamakon Sanata Masaudu El Jibril Doguwa a yanzu shi ake gani a matsayin shugaban jam'iyyar NNPP din mai alamar kayan marmari.
An kai wannan maganar kullum sai ta ban mamaki, ta ban dariya. A yaushe Masa'udu ya zo ya zama shugaba a jam'iyyar NNPP? Ina ganin Masa'udu ma ai ba dan jam'iyyar NNPP ba ne kawai dai.
Kuma aka ba shugabanci?
A'a, kiran shi aka yi, aka ba shi wata abubuwa da ake ganin za a yi ta bisa kwangila da wani tsari kawai na je kana yi ka.
Amma idan ka faɗa haka, ta tun daga shi na har wato matakin tarayya sun rantsar da shi, sun bashi certificate na tabbatar da cewa shi zai ci gaba da jagorancin jam'iyyar a matakin jihar Kano.
Ɗimuwar kai ce, ba wata jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Wannan tuna an shafe babinta, ana jam'iyyar NNPP mai littafi da hula. Saboda haka wannan tsarin ta ita ce INEC ta sani, ita ce jam'iyya satisfying jam'iyya. Duk wancan abun ta labari ne kawai na teburin mai shayi.
Amma ba suna cewa sun ƙwace jam'iyyar a hannun Kwankwaso ba, baki ɗaya ma ya tashi a tutar babu.
A ina?
Yanda shi Mas'udu El Jibril Dogon yake faɗa.
A ina? Masa'udu tsohon dan siyasa ne kuma mai alƙibla. Ni da kaina na yi mamaki da yadda ya jefa kanshi a cikin wannan tsari na je kana yi ka. Mutumin da ya sanata, ya shugabancin jam'iyya, ya abubuwa, ya riƙe mukamai, ya san da cewar wannan kawai labari ne na shifcin gizo, amma ya je jefa kansa a ciki. Muna yi masa fatan da cewar Allah ya sa ɗimuwar da ya yi ya gane hanya, ya gane cewa wancan yuyuyin ba tafiya ba ce.
Mataimakin shugaban jami'ar NPP mai alamar littafi na jihar Kano kenan, Ambasada Isiyaku Yahaya Talba. Muleka siyasar jami'ar APC mai alamar tsintsiya, mu ɗauki kalaman dattijo Alhaji Musa Abdullahi, shugaban ƙungiyar Abin da Ka Shuka Shi Zaka Girba, ya shigo cikin shirin da ya ba wa shugabancin jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tare da Hafizu Kawu, sai kuma Honorable Zakar Habu PA.
Dan da jinjina Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Ahmad Bola Tinubu da kuma ɗan sarki jikan sarki da kuma Dr. Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo, domin a tarihin Najeriya ba a taɓa ba da mukamai a jihar Kano irin wannan lokacin ba. Kuma muna godewa Habubakar Zakar Habu PA, kuma wannan bawan Allah Hafizu Kawu, kayi abin da ya dace kuma kayi abin da ake so, kuma shugaban ƙungiyar Abin da Ka Shuka Shi Za Ka Girba. Ni ma ina bara domin dalilin an mai zare kabokin kakana ne, saboda haka ina neman taimako, ina neman mota a gare ka ta hannun Abubakar Zakar Habu PA da Talla Mai Unguwa. Talla Mai Unguwa, muna gode maka, muna kuma jinjina maka. Abubakar Zakar Habu PA yana jinjina maka, ɗan sarki jikan sarki muna jinjina maka, saboda dalilin da yasa a baka. In Allah da APC za ta ci zaɓe daga sama har ƙasa. Mun zo mu nuna muku cewar APC tana nan daram. Kuma abin da ake faruwa a jihar Kano, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da aka yi ba daidai ba ne. Kuma gwamna gida gida, ka ce wai ba tare da sanin ka ba. Ai ba ko kankanan yaro ba za a yi gwamnati a ce a aikata wannan abun ka ce ba tare da sanin ka ba. Kuma Alhaji Jina Goda, ina tabbatar maka, Abba Gida Gida, kai hankali da wannan yaron Alhaji Jinar Goda. Wallahi duk da ka bar mulki sai ya cije ka, ɗancin naka ne bai san na gida ba. Kuma Allah ya nuna maka cewar tun daga duniya ka zalunci Ganduje, ka tagayyara shi, kana ta cewa ina cusu dala, kai kuma gahi ka kwashe kuɗin yan rediyo da kai da wannan, kana zuga shi, kana ce masa wai dan malam jikan malam. Dan malam baya zalunci, dan jikan malam baya zalunci. Ni Alhaji Musa Abdullahi Azara ne makaranta, gwani na dudu shi yake karantar da mu.
Dattijo Alhaji Musa Abdullahi kenan, shugaban ƙungiyar Abin da Ka Shuka Shi Zaka Girba. Haka su ma ɓangaren Sanata Barau I Jibrin Maliya, ta bakin matashi Comrade Khalid Fara'a, na batun cewar ba a taɓa samun shugabanci irin na Sanata Barau I Jibrin Maliya ba, kamar yadda za ku ji.
Magana ce guda ɗaya da an ƙi da an so uwar turare kwalba. In dai magana ake ta shugabancin al'umma da jagorancinsu da kishinsu da kuma son ci gabansu, to babu wanda ya isa ya haɗa kafa da Sanata Barau Jibrin Maliya a cikin kunshin gwamnatin nan jihar Kano, tun daga kan kwa jagoran nasu har zuwa wannan gwamnan na jihar Kano wanda ya kasa taɓuka komai, yake ta yin abubuwan jin kunya a jihar Kano. Ba dan komai ba, saboda yanzu misali sabon aiki da Sanata Barau Jibrin Maliya ya ɗauki mutane akalla ba a ƙasar nan, sabon tsari da ya harkar noma wanda akalla ba ƙasar ba yanzu yake ƙoƙarin cewa za a tantance mutane a North West nan, za a ɗauki tallafi na noma a ba su, wanda kowane mutum idan an ɗauka za a ɗauki naira kimanin miliyan 5 a bawa mutum dan ya je ya bunƙasa harkar nomanci. Lokacin da Sanata Barau Jibrin Maliya ya himmata yake irin wannan abun fa, za a ɗauki mutum ɗaya a bashi naira miliyan 5 dan harkar noma. Amma a daidai wannan lokacin gwamnatin jihar Kano take ɗaukan awaki motsatsu take rabawa. Wannan abun yasa ba za mu haɗa kai, babu wanda ya isa ya haɗa kai da Sanata Barau Jibrin Maliya, domin rabon kuɗin da ya fi rabon awakin da gwamnati ta buge a kai. Gwamnatin ta taɓi, ta kasa ina take dosa, ta rasa me take yi. Sanata Barau Jibrin Maliya a ƙudurce ƙudurce da yake yi bayan wannan rabon awakin, ka duba wannan sabon aikin da ya kawo akan cewa a kawo study center a jihar Kano, wanda da an yi a Kano ta Arewa, amma yanzu za a sake yi a Kano Central da Kano South, wanda akalla ba a ƙasar ba idan an buɗe wannan study center din za a ɗauki kimanin ɗalibai mutum 1,000 ba su scholarship na karatu.
Wannan yasa muke faɗa al'umma cewa in dai magana ake tun Sanata Barau Jibrin Maliya ba shi da haɗi da gwamnatin jihar Kano, domin aikin da Sanata Barau Jibrin Maliya yake yi, gwamnatin jihar Kano ba ta iya wannan ayyukan. Kullum burin su ce za su soke shi, amma sun gaza, sun kasa taɓaka komai. Wayannan mutane manoma da za a ɗiba a ba su tallafin naira miliyan 5 5 ɗin nan, muna musu fatan alkhairi, muna taya su murna, Allah ya saka musu da alkhairi. Sanata Barau Jibrin Maliya, Allah ya maka gwamnan jihar Kano.
Baya ga waɗannan kalamai na Comrade Khalil Fara'a, mu koma yankin ƙananan hukumomin Gezawa da Gabasawa, wanda Alhaji Awolu Soja Bakin Wafa ya shigo cikin shirin da shaidawa duniya in dai batu ake na wakilcin ƙananan hukumomin su a majalisar tarayya, to su fa ba su gani a ƙasa ba.
Mu dai 'yan ƙaramar hukumar Gezawa da Gabasawa a siyasance, Alhaji, wallahi tallahi asara muke ta ƙirgawa ba riba. Tunda aka yi ƙaramar hukumar Geza da Gabasawa, 'yan majalisar tarayyar da muke zaɓa Gezawa da Gabasawa, asara muke daga waɗancan da suka sauka har wannan da ake cewa na Laraba ko na Talata. Wannan bawan Allah mai girma Murtala Alasan Zenawa ne ya rufo mana shi. Kura ce da fata jaki aka kawo wa 'yan ƙaramar hukumar Geza da Gabasawa. Dama ɗan Abuja ne, bai san mazaɓa 11 daga cikin ƙaramar hukumar Geza da Gabasawa ba. Saboda haka aka kawo mana shi, aka yi mana tallansa, aka kibe mana shi. Kai, ina tabbatar ma da cewa ma da ƙarfe 12 na dare 'yan ƙaramar hukumar Geza suka zaɓi bawan Allah nan. In dai da rana aka zaɓa, shi kenan dai. A taƙaice dai mun yi zaɓen tumun dare. Muna kira ga mai girma Murtala Alasan Zenawa, wannan abin da kai mana na cushe na faɗin ka zalace 'yan ƙaramar hukumar Gezawa. Muna gaya ma cewa wannan na Laraban ba aiki, ba motion, ba magana, ba taimako, ba aiki gaba ɗaya, ba a ganin sa, ba a kiransa a waya aji, baya zuwa majalisa. Don haka in Allah yarda ba zai sake komawa kujerarsa ba. Mun karya ta, ba yadda za a ce sai ya koma.
Gabasawa da Gezawa fa aka ce son barka dan majalisar ku na tarayya kawai sai dai adawa.
Alhaji, wannan ra'ayinka kake faɗa. Mu dai ra'ayin yan karamar hukumar Geza da Gabasawa, babu aikin naira 45,000 gaba ɗaya karamar hukumar Geza da Gabasawa. Don haka ma wannan ɗan majalisar jiha namu, wallahi tallahi abin tausayi, da muna ganin sa ya faɗi shekara 8 muna jin tausayin sa. Aka yi tara-tara, aka kori jam'iyyar NNPP, aka cusa shi. Wai yanzu shi ma gudun mutane yake, baya ɗaukar waya, baya aiki. Saboda haka mun tsami ya kara, ka zalunci kanka, kai ma ba za ka koma ba. Don haka Gezawa da Gabasawa mun zalunci kanmu, domin mu muka cusawa kanmu wannan bawan Allah. Lalle kam in ba mu yakice shi ba daga wannan kujerar, wallahi Geza da Gabasawa mun shiga uku a siyasance.
Matsakaicin dattijo Alhaji Awolu Soja Bakin Wafa kenan, ɗan siyasa cikin jam'iyyar APC. Makarkare shirin da kalaman shugaban ƙungiyar alarmomi Sabilu Rashad Ashek Alaran Matukur Ladan, da ya shigo cikin shirin da wani martani ga wasu abokansa na siyasa.
Musa Ilyasu Kwankwaso, Nura Hassan Ungogo da kuma Garkaɗan Bata, ya kamata ku yi tsoron Allah. Musamman wannan abu yana daga Ganduje ke cewa daktawan ku daktawan Okare ne. Gaskiya fi sabilillah, saboda ba ku tsoron Allah ko ba ku ganin aikin alkhairi. Yau shi za a ce zo nan wannan magana matsala ce ta wanda ake dan zakara, ba matsala ce ta gwamnatin tarayya da ita da talakawa, ba gwamnatin jiha bane. Abba yana ta aiki fi sabilillah tsakani da Allah. Yanzu shi ne na so in kira da su wannan Musa Ilyasu Kwankwaso da ƴan uwansa, kun mance sharrace sharrace da kuka taimaka mai girma gwamna a da, har Allah kuma tsallaka shi kawo shi wannan lokaci.
Kafa ta yi bincike kuwa an ce fa wai da sa hannun gwamnatin jihar Kano ba.
Ko ɗaya babu. Duk wannan sharrace sharrace sun Musa Ilyasu Kwankwaso ne. Yanzu dan Allah ka diba da tun da aka faɗa mai girma gwamna wani abu bai zaune bai tsaye, yanzu ya je nan ya je so ke duk Allah sa a samu zaman lafiya, musamman kwamishinan watsa labarai ɗin, wallahi yana nan ba dare ba rana tare suke duk inda aka ana can ma a hadu an
Ba a ce da mamaki ga aran ma kuma iyaye ban gwamnati da kuma kwamishinan labarai.
Ni fa dama dan gida gida ne wa wannan, zan zo duk in fasa kwai akan su gaba ɗaya. Wannan wani sauri dan so min tabi ne wanda ke gani. Ina so dan Allah in ƙara kuma jan hankali musamman ga masu yan kuya kuya nan da suke taba mana wai shi wannan Sani Adamu Wakili sharrin koyawa, wallahi abun ku nan kul mutu bi gaizikum.
Amma wakilin da aka ce ba wakilin bane ba, hasali ma kawai yayi shakulatin bangaro da ma Ungogo da Minjibir.
Ungogo da Minjibir ai an gata ne mu su mu yi musaya mana, mu ba su wakilin da wannan Almadaki su ba mu Musa Sani Adamu Wakilin, ai ya fi alkhairi.
Ka bari yan Ungogo da Minjibir su zo su ce sun san barka da shi.
Mu so muke dan Allah mu ƙara jan hankali ga shi mai girma kwamishin watsa labarai jihar Kano, dan Allah ina a kwana a tuntuɓo mana wannan, an ce za a dawo da shi Almadaki gida, dan Allah a dawo mana shi gida. Mu mai yan dala ba mu ga amfanin sa ba. Kwankwasi ya tema riga tema komi. Nura Hassan Gogo shi ne ke cewa wai kaza kaza kada wai an kira shi wata ƙungiya Miliya Fero wata kira shi, kai waye kai wanda kai abba ka a kowa ina wai yana da ƙungiya uku. To bismillah, da ni da kai Allah mu zo mu zuba Nura Hassan Ungogo da kai su dan garkadan batana, duk ku zo mu buga da mu ku.
Shugaban ƙungiyar alarammomi Sabilu Rashad Ashek Alaran Matukur Ladan kenan.
Ɗan siyasa akan katanga. Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.